Ga yadda aka yi aka sace mata sama da ƙwaya 10 a jihar Kano a cikin daren ranar Litinin ɗinnan wayewar garin wannan rana ta Talata. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar ta bakin guda daga cikin mazauna wannan yanki, ya bayyana dalla-dalla yadda masu garkuwa suka yi diran mikiya a yankin 'Yan Cibi da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar Kano, tare da yin awon gaba da mata, ciki har da 'yan mata da ƙananan yara, suka shiga daji da su.
Abubakar Adamu ne. Wallahi fa mu dai tun kafin faduwar rana wanda tijo da ke bamu report da ma ce to mutanen sun fito. Saboda haka mashin huɗu kowane da goyon mutum uku, kaga akalla su 12 kenan. To kuma haka dai an yi report, an je an sanar da 'yan sanda da duka jami'an tsaro, an sanar masu. Suka shigo ƙauyen nan namu na Bresawa da sun zo sun kwashi mace uku, sun je Brisa sun ɗauki mace biyar da yara ƙananu na goye guda biyu. Sannan suka tafi Masaurari, can ma suka ɗauki mutum bakwai. Imanin ƙarfe 10 kuma na dare. Ba mu sani ba ina suka laɓe, suna da 'yan foma ne waɗanda suke ɓoye su in sun fito da yamma haka su ɓoye su, tunda a ƙasa dai aka ce an ga tsallakowar su nan waje, saboda muna ta bibiya, muna ta bibiya har suka tsallako dai suka shigo ƙasar Kano. To dai ina ne suke yin zango, suna da waɗanda ke ɓoye su ne a can wajejen kusa kusa bakin titin nan, dai dare yayi su ƙara sauwa mutane, shine ba mu gane ba har yanzu wallahi. Lokacin da suke kada aikin sannan jami'an tsaron su kuma sun ɗanyi nauyin kafa ba su iso ba tsakani da Allah. Haka su dan ko harbi ɗaya ma babu ɓarawon da ya gaskiya. Hakan suka zo suka fita matan nan da maza ma akwai wani yaro shi da ya ga abun ya ta'azzara haka ya ruga da gudu ya cikin duhu ya tsira. To kuma matan sun ɗan tasa wasu, da ƙarshe suka sako wasu, suka wari wasu, kuma suka tafi da wasu. Haka suka yi a garin nan namu da ya wuce na jiya a Litinin kenan fa. Da ya Sundu da Birisawa da Masaurari. To dama Sundun da Birisawa makwabtan juna ne. Sundun tana kudu da kudu, Birisawa tana arewa, ita kuma Masaurari tana arewa da Birisawa. To haka suka yi mana wallahi. Duka a ƙasar Yanci ne, ƙaramar hukumar Tsanya, jihar Kano. To ai mu halin yanzu da muke dai sai dai haƙuri da addu'a kawai ake ciki, tunda dai abun nan ai kaga sun riga sun tafi da matan nan, babu labarin su. Halin yanzu din da mu dai muna nan cikin imani kawai. Ka gani, to ai babu abin da zamu iya yi tsakani da Allah da Annabi, tunda su suna fitowa da makaman su, manyan makamai. Mu ko kaga talakawa ba mu da wani abin da zamu iya cewa. Ka gani, sai dai addu'an nan kawai ita ce muke yi kullum. Ko ɗaya ba su ma harba bindiga ba kwata kwata, duk abin da suka zo suka gama ba su ma harba bindiga ba, saboda dai ga bindigun su dai a rataye, amma ba su harba bindiga ko ɗaya ba. Sun tasa mata sun tafi da gudu suke bi, su tasa wani kan da gudu kamar an koro shanu da gudu, haka ake tasa mata a biyu da ƙananan yara da manya. Da sun tafi da 'yan mata waɗanda ma an yi baikonsu, an sa ranar bikin su ya kusa, duk da su sun haɗa sun tafi da su. To adadin mutum da akalla 17 kenan, kuma dukkan su mata.
To yanzu haka akwai wani mataki da hukumomi suka ɗauka na zamani da kuka gani?
To tsakani da Allah mu dai a wannan kalan tsakani da Allah babu wani mataki da aka ɗauka gaskiya.
A wani hali ake ciki yanzu a yankunan?
To a yankunan nan dai mutane suna nan gidajen su yanzu haka nan, tunda da yanzu kaga ai safiya ce zuwa rana, ba mu da shakkun komi tunda ba sa zuwa da rana, dama dare ne abin tsoro, shine kawai damuwar mu. Kuma mutanen nan dama da daren nan dai suke kan galaban. Sojoji suna ɗan zagayawa nan amma ba su kaiwa can. To mu sai roƙon da muke da hali da an taimake mu, kamar a makarantar ta NTV idan aka ce an aje jami'an tsaro kuma can sassan iyaka da suke shigowa, tunda kowa ya sani jami'an tsaron nan an je da su an nuna musu ƙofofin da suke shigowa. Laraban nan ta gobe kenan, gobe sati 3, yau kwana 20, an bi kadi kadi da ƙofofin da suke shigowa, an je da komanda na jiha na sojoji ya gani, kuma na local government komanda na sojojin shi ma duk sun gani gaba ɗaya, da shugabannin mu na mu ma daga sai haka zuwa masu unguwanni duk an zagaya da rana ta an gani. To muna tunanin za a ɗauki wani mataki, kuma har iya zuwa yanzu dai ba abin da aka yi tsakani da Allah.
Kamar rahotanni sun ce an kai jami'an tsaro da sojoji da 'yan sanda an zuzzube musamman a nan Tsanyawa da Shanono da ake tunanin ɗan bindiga suna shigo muku.
To tsakani da Allah fa an kawo sojoji da 'yan sanda sosai a Tsanyawa, amma Tsanyawa santaral ne ai, mu ko ƙauyawa kaga ai muna nesa da Tsanyawa. Tunda mu muna yamma da Tsanyawa, Tsanyawa ko suna gabas da mu. To yanzu domin Allah idan sai an kirawo ne an ji duriyar su an kirawo kafin su shirya su fito, su annan mutanen sun zo sun yi aikin su sun tafi. Shine matsalar da muke fuskanta. Amma da Allah ya kaddara kamar a yan cibin aka yi masa depot da kan iyakokin nan da suke shigowa, jami'an tsaro aka jirge su, to da izinin Allah za a yi nasara, saboda suna da tsoro, suna da tsoro mutanen nan wallahi. Tunanin su ma jiyan abin da ya hana su yi harbi, saboda ba sa son su yi harbin a tabbata suna nan. Sun san ana yin yawon, yasa ma suka yin harbi, suka zo suka cika ransu ba babbaka, suka tasa matan nan suka tafi su. Wato mu irin ɗaukin da muke buƙata da a taimake mu, kamar nan yan cibin tunda babban gari ne kuma tsohon gari ne, akwai makarantar firamare, idan da za a taimake mu a ajiye mana sojoji a nan permanent suna nan zaune ko da wani lokaci, kuma kan iyakokin can ma a ce suna supervision, ko da ba zauna ba a ce suna ɗan zagayawa.
Lamarin da ya faru a daren wannan rana ta Litinin wayewar garin yau Talata 25 ga watan 11 na shekarar 2025 a ƙaramar hukumar Tsanyawa da ke jihar Kano. Inda kamar yadda kuka ji har ma ya mika kokon bararsa ga gwamnati da ta taimaka wajen jibge jami'an tsaro a makarantar firamare da ke yankin ƙauyukan don Su tsaro, domin kuwa jami'an tsaron da aka kai kan iyakar ƙaramar hukumar wannan suna nasu aikin, amma ba su da ikon idan an samu hari a cikin ƙauyuka su garzaya zuwa ƙauyukan. Wannan ya amfani wajen roƙon gwamnati da ta taimaka wajen jibge musu jami'an tsaro a firamarin da ke garin, wanda zai taimaka wajen ba su tsaro. Wannan yana zuwa daidai lokacin da ake ci gaba da samun ɓallar rahotanni mabambanta na kai mabambantan hare-hare a mabambantan sassan jihohin Najeriya. Haka zalika, ƙaramar hukumar Tsanyawa da Shanono da sauran ƙananan hukumomi da suke da iyaka da jihar Katsina na daga cikin jerin ƙananan hukumomin da suke ci gaba da fuskantar barazanar tsaro a jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.